Musamman ma Allah ya baka nisan kwana a rayuwa, in ya baka da lafiya, to zaka ga abubuwan ban mamaki, wani takaici, wani ka yi kukan zuciya, wani ka yi kukan fili, wani wato ka kai ma Allah kuka a ɓoye, wani ka kai ma Allah kuka a bayyane, wani ka daure ka daure amma sai ka furta, saboda ƙulle-ƙullen ya yi yawa da makircin ya yi yawa. Ɗan adam shi wato koyaushe baya rasa irin waɗannan kewaye da shi a rayuwa, ko mace ko namiji, ko mai mulki ko mai siyasa, ko attajiri ko malami, baya rasa wannan, ko mai sana'a. Duk wanda yake yin sana'a ko yake wani kasuwanci, duk ba zai rasa irin waɗannan a ƙarƙashinsa ba. Amma shi Allah yana so kai dai ka zama da gaskiyanka, ko da an yi maganganun, to maganganun zai zama wato yuriya taki, kaman taki ne a rayuwa. Kun gane? Ba irin taki da ake zubawa a gona ba, don na faɗa yuriya ko NPK, ba wannan ba. A'a, wato Hausa ce, kalma ce wanda yake gyara magana, sai a faɗa domin ya fito fili. Allah ya muku albarka, ya mini albarka. To in wani ɗan uwanka wani ya yi maka makirci, kar ka damu, ka yi haƙuri. To wannan anadaru nan kuɗi ne ya ruɗe shi, sai ya ce ni shi ne ya fara kawo masu goge, irin goge na wajen Larabawan nan, shi ya fara kawo musu a jazirar Larabawa ɗin ya kawo musu, saboda yana zuwa har Farisa ya je ya samu, ya ce ku bani labari domin Muhammadu ya fitine mu, ku bani wato satan amsa wanda zan zo na ƙure annabin Allah. Ba zai yiwu ba, ba za ka iya ƙure annabin Allah ba, impossible, bai yiwu ba. Ina fata an gane. Annabin Allah, Allah ne ya aiko shi, kuma Allah ya yi duniya da abin da yake duniya, da haka ba ka iya ƙure shi. To wannan Anadaru bin Haris sun fitine Annabi Muhammad, kuma ya yi mutuwan walakanci. Haka Abu Jahil, Amru bin Hisham ya fitine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi in ka gan shi ba wani mai jiki ba ne can can, kun gane, ba wani mai abun nan ba ne, amma dai ya iya takobi a gasan Larabawa. Jaruntaka in ka tashi dole ka iya takobi, kuma dole ka iya bakinka, ka iya kalami. To shi kalaminsa na cutar da Annabi Muhammad ne. Duk kalman da zai bata, ya yi blackmail kuke cewa ko menene 'yan zamani, ya ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaƙalo, ya yi tunani, ya hanga, ya yi shawara, ya faɗa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine galibi ƙur'ani yake ba da labarin shi. To wasu malaman tafsiri suka ce su kai su ba su yadda ba, suna ganin Annadaru bin Haris shine aka saukar da wannan aya a kan shi. Da waye? Suka ce da Amru bin Hisham, su ne aka saukar da wannan aya, shi ta yi magana da ire-irensu wanda za su zo ƙarshen zamani. Ina fata kun gane. Saboda haka a yi hatara da munanan maganganu ma masu addini, ba kyau. In ba za ka yi san barka ba ko ka faɗi abun alkhairi ba, in dai sharri ne kar ka faɗa, bar shi ya ɗauki nauyin shi shi kaɗai, kar ka ɗauka nauyin da ba kai ka saro bishiyan ba. Ina fata an gane.